بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على النبي الكريم سيدنا ومولانا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. Ci gaban lissafin abubuwan da suke wajabta wa mutum yin wanka na ibada, wanka na tsarki, wankan janaba, wankan ibada. Wa maghibu hashafatil baligh, da fakuwar hashafar baligi, ɓoyewarta shi ma yana wajabta wa mutum yin wanka. Me hashafa? Wa hiya ra'su zakar, shine kan zakari, daidai kan nan wajen yankan nan yana fakuwa ya ɓoye a cikin mahallin farjin mace kenan. To fa a yi haƙuri sai an yi wanka, ba sai ya shige gaba ɗayan shi ba, ba sai an zanzara shi duka ba. Au maghibu mithliha, ko kuma fakuwar kwatankwacin kan, kwatankwacinta ita hashafar, min maqtu'iha, daga yankinta. Ya faku a ina, ya ɓuya a ina? Fi farji adamiyyin, a cikin farjin ɗan adam, mace kenan, aw ghairihi, ko waninsa. Subhanallah, kamar farjin dabba, a samu wani asharari ya danna zakarinsa daidai kan a cikin farjin dabba, to sai ya yi wanka na janaba. Unsa aw zakarin, mace ce ko namiji, inda ya danna zakarin nasa ya shige daidai hashafar, daidai kan, a farjin mace ita dabbas, ko a farjin dabba namiji. Hayyin aw mayyit, rayayye ko mamaci, da mai rai ya yi amfani ya shigar da kan zakarinsa, ko kuma wal iyazu billahi taɓewa ta kai taɓewa, ya danna kan zakarinsa a farjin mace matacciya wadda ba ta da rai, subhanallah, dole ya wanka, wa illam yunzil, ko da bai inzali ba. Sannan ga narkon zunubi, ga lodin zunubi da ya dora ma kansa, wal iyazu billah. Wa tamna'u al janabatu mawani al hadath al asghar, janaba tana hana abubuwan da hadasi ƙarami yake hanawa. Wa tamna'ul janabatu mawani al hadath al asghar, janaba tana hana abubuwan da hadasi ƙarami yake hanawa. Duk abin da ƙaramin hadasi ya hana. Me hadasi? Mu ƙara bayani: abin da ya fita daga ɗayan mafita biyu, gabanka ko duburarka. To fitarsu ai yana hana wasu abubba na ibada ko? To ka sani ita ma janaba tana hana wa'innan abubba, da ma daɗi da ƙari, ma'a ziyadati tahrimi qira'atul qur'an, tare da ƙarin haramcin karatun alqur'ani. Dan ƙaramin hadasi ya fita zaka iya karatu. Illa al-ayata, sai dai ko aya ɗaya ita ce ba a haramta wa mai janaba ba ya biya, wa nahawaha, da makamancinta, aya ɗaya biyu, an cika aya uku, ala wajhi ta'awuz, a bisa fuskar neman tsari. Da ya kwanta sai ya ga bakin aljani, sai ya ga fatalwa, sai ya ga wani dodo ko wata mayya ko wani maye, a kuma ga janaba, ya biya aya ɗaya, aya biyu, ya rafki wannan shaiɗanin da wannan aya ta alkur'ani, saboda sauƙin addini. Wa ruqa, da yin magani. Sai ga mara lafiya an kawo mai cikin dare, akramakallah, akramakallah, wallahi wani ne ya sume, tunda ya sume bai farfaɗo ba sama da awa kaza. Kai kuma alaga ta malam, ana cikin yanayi, an shiga yanayi, sai ka jawo ayatul kursiyin ka, amanar rasulun ka, ai tawassuli da ita da niyyar Allah ya tashi ka faɗan mara lafiya, an yadda. Wal istidlal, da kafa hujja, kai abu kaza fa haramun ne, wallahi haramun ne. Kai kuma ka san ayar da ta ce abin ya halatta, raba musu gaddama a wannan hali dan kada a je a bata. Sai ka jawo ayar: a'udhu billahi minash shaitanir rajim, uhilla lakum saydul bahri wa ta'amuhu mata'an lakum walissayyara, misali kenan. Wa dukhulil masjid, da shiga masallaci shi ma haramun ne, wal mukfi fihi, da zama a cikin sa. Alhamdulillah, sallallahu alaihi.